A wani lokaci can baya a daular Sokoto, cikin ƙauyen Rabah aka haifi wani bawan Allah da ya canja tarihin Arewa da ƙasa Nijeriya har abada. Sunan shi Ahmadu Bello. Kakansa shi ne Sarkin Musulmi Bello, wanda na ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa daular Sokoto, kuma ɗa ne ga marigayi Mujaddadi Shehu Usman ɗan Fodiyo.
On tammi Allah ɗo kam, o umray on be kefndam ɓaawo o hokki on Islaama na? Ɓaawo Allah hokki on Islaama, o yaha o wi'a on rewa annabo'en, ko on rewa malaa'ika'en? Ko a numata dow walo'en? Annabo'en, o wi'i taa rewu ɓe, malaa'ika'en taa rewu ɓe. To a rewi ɓe, a hefnake, a wurti diina Islam. An bo a lori ɓaawo, a wi'i naa ma hamɓe.
Ahmadu Bello ya fara makaranta a garin Sokoto. Sannan ya wuce zuwa makarantar horas da malamai ta Katsina. Kafin daga bisani Sultan ya naɗa shi malami a makarantar Middle School ta Sokoto.
One of the most important aspects of teaching grammar effectively, really know your grammar point inside out. Take some time to study it, go over the structures, read up on examples, even do worksheets.
A shekarar 1938 aka naɗa shi Sardaunan Sokoto bayan da ya gaza a yunƙurin da ya yi na zamowa Sultan, wato Sarkin Musulmi.
Gamji uban 'yan boko.
Ahmadu, Ahmadu mai tawakali gun Allah jikan mai.
Ya kuma halarci ƙasar Ingila domin yin karatu kan harkokin mulki a shekarar 1948.
Gamji uban 'yan boko.
Ahmadu, Ahmadu mai tawakali gun Allah jikan mai nan maza suka ƙarya su ce maza ne, in ka taho.
Don baka
Gabanin dawowarsa, ya shiga harkokin siyasa gadan-gadan.
Uba ya kowa bai motsa.
Don baka nan maza suka kuri su ce maza ne.
In ka taho.
Inda har aka zaɓe shi ya zama mamba a Majalisar Dokoki ta Arewacin Najeriya, ya kuma zama ministan ayyuka da raya ƙasa. Domin gudanar da shugabanci yadda ya dace, yakan yi tattaki zuwa wajen 'yan uwansa 'yan majalisu da ke yankin Arewa don tattauna batutuwa na ci gaba. Kana
Uba ya kowa bai motsa. Na sarkin musulmi, ɗan Hamza tsayayyen namiji, magana ƙarya na alƙali babban bako, mai dubun nasara ga nagagi.
Yakan zauna da al'ummar da yake wakilta domin jin koke da ɗan tsokacinsu. Wata rana ana zaman majalisa, Ahmadu Bello ya ce,
I am not unaware that I have often been a controversial figure, been accused of lack of nationalism and political awareness, because I considered that independence must wait Until a country has the resources to support and make a success of independence. I've been accused of conservatism because I believe in retaining all that is good, all that is good in our old traditions and customs, and refusing to copy all aspects of other alien civilization. I've been accused of many things, but the views of others have never made me deviate from the path which I am certain is the one which will benefit my people and country. I've always based my action on my inward conviction, on my conscience, and on the dictates of my religion.
Ya kasance Firimiya na farko na yankin Arewa daga shekarar 1954 zuwa 1966, sannan ya jagoranci jam'iyyar NPC ta lashe kujeru da dama a zaɓen da aka gudanar bayan samun 'yancin kai. Bayan kammala zaɓe, ya zaɓi ya ci gaba da kasancewa Firimiya, inda ya naɗa Tafawa Ɓalewa ya zama Firayim Minista.
Sardauna ba a maka bai shakiya
Ya gyara masallacin Bello.
Da masallacin.
Ahmadu Bello ya taka rawa sosai wajen haɗa kan yankin arewacin ƙasa wanda ke da ƙabilu mabiya addinai daban-daban, da kuma aiwatar da ayyuka na ci gaban ƙasa. Ahmadu Bello ya rasa ransa a ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 1966 bayan wani juyin mulki. Muna roƙon Allah ya kai haske kabarinsa ya kuma ba mu ikon koyo da halayensa na gari.